Wace martaba ce ga mai ƙarfi in bai taimaka wa mai rauni ba? Wace martaba ce ga mutumin da Allah ya ɗaukaka amma kuma bai taimaka wa wani ba? Wace martaba ce ga mutumin da bai so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kanshi ba? Ya kike nema kike fahimtar abin da na san kin fahimta?
Wane ne mahaifina? Alhaji Umar Afai shi ne mahaifinki. Na rasa komai a duniya.
If Allah subhanahu wa ta'ala stands for you, No force can bring you down.
Baki rasa komai a duniya ba.
Ko haƙuri. Na haukace.
Ban yadda ke mahaukaciya ba ce.
Ƙarya ne. Wace ƙauna? Haka ƙauna take?
Kabugawa Productions, the makers of Ɗan Sarki, Baban Sadiq, and Wuta da Aljanna, return with another blockbuster.
Jakadiya,
Kalam Wahid.
Maimunatu, ina so zan aure ki.
Idan tausayin da kake ji, ka ɗauki kuɗi ka bata mana.
In ba ta kuɗi ta siyo mahaifi? Ko in ba ta kuɗi ta siyo mahaifiya ko kuma dangi? Kuɗi ba shi bane matsalar Maimunatu. Ni ne maganin matsalar Maimunatu.
Kalam Wahid.
Maimunatu zo, Maimunatu yau abuwa zaki yo, mai haƙuri ba zai faɗi ba, Maimunatu tausaya mana ki duba.
Maji magani gashi kun gani, Maimunatu na zama abun kwatance, mai haƙuri baya faɗuwa, abu dai a sannu maje gaba.
A rayuwa in za ka yi tunani, komai za ka yi ka dinga duba. In na tuno lokaci na baya, Maimunatu kamar baki.
Rayuwa kamar mafarki ce, in ta wuce kamar ma ba a yi ba. An mini tsangwama cikin habaici, amma gashi yau ana ta tuba.
Maimunatu komai in ya kauce sai ki ɗauka kamar ba a yi ba.
Da na sani da ke yi a yau, Maimunatu abuwa ki yomin. Gani gaban ki na durƙusa, don Allah ya biya za ki yomin.
Na durƙusa gaban ki, Maimuna ɗauruwa yayyafa min. Laifin da na yi miki ki agaza ki yafe ni ki taimaka min.
Ni na mance mene kuka yi min, ku je ga Allah ku nemi tuba.
She catches the attention of four different guys in four different ways, but knowing the true love of her life becomes a task. How does she know her true love? Find out in Kalam Wahid.
Idan wanda kake so ya cuce ka, sai ka ɗauka kai ne ka cuce shi. Idan wanda kake so ya ci amanarka, sai ka ɗauka kai ne ka ci amanarsa. Haka idan wanda kake so ya yaudare ka, sai ka ɗauka kai ne ka yaudare shi.
Ya za ka shigo mana gida nan kawai sakaka ba wani abin nan?
Billahi lazi sai na dawo gidan nan na cinna mai wuta.
Dan Allah ka zo ka cinna kafin ka tafi.
Kalam Wahid, a Muktari One Boy movie, produced by Usman Muazu, story and screenplay by Ibrahim Y. Birniwa, directed by the eloquent director Malam Aminu Saira.
Maimunatu matata ce.
Ni ba matarka ba ce. Kaga wannan? Shi ne mijina. Ka fita min daga gida.
Allah wadaranki Maimunatu.
Kalam Wahid, coming soon.
Wannan yana ɗaya daga cikin munanan halayen da ka fara ƙona zuciyata da su.
To lallai ka sani cewa wannan shine farko. Dan nan gaba zuciyar taki babbakewa za ta yi. Don wallahi ba zan taɓa canzawa daga yadda nake yanzu ba.
Mai kyan launi zan zama tsani, samu sukuni taho taho.
Sannan yarki, kada ki kuskure ki bata ta daga kirana da sunan mahaifinki.
Idan na maka laifi ne ka yafe mu.
Na ce ki tashi ki bani wuri ko?
Ashe ma har ka je neman izinin saki na ta hana ka?
Ko mahaifiyarki ta zo gidan nan ai wallahi sai na buga.
Allah ya tsine ma.
Ga tarkon tsautsayi an ɗana. Shin matarka za ka tura ciki ko mahaifiyarka, ko kuma kai ne za ka yi alkabura da kanka?
Umma, ni ban ji muryar kaddara ba. Muryar ki kawai nake ji. Kina fifita soyayyar Hafsat fiye da tawa. Umma, ni ne danki ba Hafsat ba.
Ko da kallanta zai zama ajalinka, ba zan taɓa bari ka rabu da ita ba, tana nan a cikin gidanka.
Na ji daɗi sosai da ya kasance sunan mahaifiyarki ka maida wa 'yarki, ba sunan mahaifiyata ba. Dan dama ni ina so ta nisanta da
Izina daga kamfanin Babai International.
Na yi nune da kai sahibina.
Ke nake so a raina, ji tausayi na na na.
Karkato.
Na mutu.
Cito.
Zaki.
San ka ya birni a cikin tsauni, kullum a tunani.
Zan zamo tsani in taimaki nuni, san ki ya tsumani.
Su nake ka bani hasashe na.
Izina, Ibrahim Birniwa ya rubuta kuma ya tsara shi taki-taki. Izina, Abba Abubakar Babai shine mashiri. Izina, ɗaukar nauyi Mudassir M Barimi, ba da umarni Aligum Zak.
Da ka binciki wayar matar taka da ta kira ko kuma aka kira ta, ka ga sunan Mahadi a ciki? Yarinya, me kawo ki nan?
Alƙali nake nema.
Lafiya kike neman alƙali?
Na kawo ƙarar babana ne.
Ka taɓa ganin inda ya ta kai ƙaran ubanta?
Izina na nan tafi.
Wata matsala da kike gani talaka yana shiga, babu irin wanda ba mu gani ba. Umma, ina ji. To shikenan, gani nan dawowa. Yau. Kin ga Umma ce ta kira ni. Kar ki damu. Allah zai koma. Zan so in ƙara dawowa ki bani ƙarshen wannan labarin, saboda ya kashe min jiki.
In Allah yadda ni ma zan baki labarin, domin wani nauyi ne a kaina idan na sauke shi na ji daɗi. Na gode.
Allah ya bada lada.
Allah ya ƙara haƙuri.
Umma, kin ga mutanen nan kuma har da hidima. Wai gashi nan a dan sai abin sadaka.
Allah ya bada lada. Allah ya saka musu da alheri. Yanzu abin da nake so da kai, ka riƙe, ka tafi da su, ka ƙara guzuri.
To bari.
Zauna tukuna, ina da magana. Abin da nake so da kai, idan ka tafi, dan Allah dan Annabi ka nutsu kuma ka kula da kanka. Ka zama cikakken mutum. Ka ga mahaifinka har ya mutu bai ban maka komai ba, amma kuma ya ban maka, tunda dai ya baka tarbiyya, ya baka ilimi. To dan Allah dan Annabi, abin da nake so da kai, ka kula da waɗannan abubuwa. Ka ji ko? Allah ya maka albarka. Abin da ka je neman Allah ya baka.
To Umma, karki damu, Allah da bazan kunyata ki ba.
Alhamdulillah.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah.
Nawa? Eh, 25,000 ya kama kuɗin kayan.
25,000. To, kin ga na zo wucewa ne na ga gurin sabon guri, sai na sha'awar in shigo da sai kaya. Da ina sabon kwastoma, ya kamata a yi min sauƙi ko dan gaba ko?
Kin san kayan da yanzu tsada suke yi gaskiya. Mu ma ba wata riba muke samu da yawa ba gaskiya.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Nawa kuka yi da ita?
Shi ne na ga tun da ni sabon kwastoma ce, ya kamata a rage ko dan gaba ba.
Eh to gaskiya ne. An miki ragin 1,000 a ciki.
Ba matsala. Na gode.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Zan so ka tsaya kai nazari duniyar nan, in kai haƙuri Allahu yanayi ma guziri. In ka samu Allah ne, in ka ga rashi Allah ne. Dan uwa haƙuri ne, in shi gare ka jari ne.
In ka samu Allah ne, in ka ga rashi Allah ne. Yar uwa haƙuri hairi ne, riƙe shi gare ki jari ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wannan hannun ga
Me gadi? Waye wannan?
Ban san wane ne ba, ni ma dai na gan shi kawai ya kwana anan.
Shikenan, mu je kawai.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga
Gani ya tsallaka titi baya duba.
Sannu.
Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Sannu.
Yawwa.
Amma dai baka ji ciwo ba ko?
A ban ji ciwo ba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Tsaya. Na Allah ina so in ma wata tambaya. Ina za ka? Kuma me yasa ka zo ƙofar gidana ka kwana?
Baƙo ne ni. Ban da inda zan kwana, shi yasa na zo nan na kwana.
Sannan Allah ya sauke.
In ka samu Allah ne, in ka ga rashi Allah ne. Yar uwa haƙuri hairi ne, riƙe shagare ki jari ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah ne. Wani hannun ga Allah ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah ne. Wani hannun ga Allah ne. Wani hannun ga Allah baiwa.
Ka bari magani ne. Dama baba akwai maganar da nake so mu yi da kai. Waya za a yi kawai wani ya zo baƙo ba a san shi ba a ɗauki ƙanwata a bashi?
Baba, ina son shi. Kuma in Allah ya yarda zan zauna da shi.
Ke haka kika ce? To shikenan. Na yi alkawari zan riƙe ta amana. To shikenan.
Nake jin tausayinsa. Ina so in taimaka masa.
Me yasa biki taimaka masa ba a lokacin da ya dace ki taimaka masa sai bayan bashi?
Ina jin tsoron mutum, saboda shi mutum mugu ne. Ba zai yiwu haka kawai in ga mutum in jawo shi jikina ba, saboda zai iya zame min alaƙaƙai.
Gaskiya ne. Ba sai kin jawo shi kusa da ke ba. Kina iya taimaka masa da kuɗi, ki ba shi jari ya je can yana business ɗin shi.
Irin waɗannan mutanen taimakon da suke so guda ɗaya shine ka ba su gurin masauki, saboda ba shi da gurin kwana. Shekaran jiya a ƙofar gidana ya kwana.
Ƙofan gidanki? Gaskiya ban san ko waye ba ne, amma tabbas yana buƙatar taimako. Da ma zan gan shi, da na taimaka masa. Kin ga mai gidana ne. Hello? Ni tun ɗazu nake ta jiran ka, ai ban gan ka ba. A to shikenan, gani nan fitowa. Yawa. Ƙawata kenan. Soyayya da daɗi. Ina tausaya miki da bai taɓa tsintan kanki a cikin wannan halin ba.
Kanki ake ji. Kadda ya tafiya zaki.
Tafiya zan yi. So kike in kwana?
To shikenan. Ni ma kafin ki dawo zan yi ƙoƙari in fara zuwa gidanki don in zo in ƙarasa miki ƙarashin labarin.
Da gaske?
Insha Allah.
To shikenan, sai kin zo.
Babana kullum maganarsa bata wuce in bar gida in taho birni in zo in nemi sana'ar da zan yi ba. Kullum gorin da yake min kenan. To kawai ni dai gabanin zan taho sai kuma Allah ya ɗauran shi. Bayan ya rasu sai mahaifiyata ta gaya min cewa to kaga yanzu baka ta zama ba tunda babanka ya mutu. Ba mu da wani tsaye da zai iya mana wani abu sai dai in kai ka tafi ka je ka nemo mana. To shine na taho birni. Kuma gaskiya ni da na zo birnin yadda nake jin labari ba haka na tadda birnin ba. Na ɗauka zan ga birnin ba haka dai na ga birnin wani iri ba yadda na saba ji ana gaya mun ba. Kuma dama ni ban san birni ba domin ba a nan ne karatu ba. Tunda na gama sakandare nake zaune a gida.
Ka ce kai ma rayuwarka akwai tarin abin tunawa masu sosa zuciya. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Ya gafarta masa. Kai kuma Ubangiji ya baka abin da ka zo nema.
Amin.
Ladi, zo mana. Ina so ki je ki kawo masa abinci. Wannan baƙo ne. Daga yau ya zama ɗan gidan nan.
To san da zuwa.
Yau sannu. Ban gane me kike nufi ba.
Akwai wasu abubuwa da ya kamata in gaya maka a cikin gidan nan, wanda ina ganin kana da hankalin da za ka yi su. Daga cikin dokokin gidan nan, banda shaye-shaye, banda yawon dare, banda kallon dare, banda kuma kallon fina-finan batsa, sannan kuma ka rinka ibada.
Ibada? Kuna da limami a gidan nan ne? In ba ku da limami a gidan nan, ai sai ku naɗa ni limami. In kuma akwai limami sai ku sa in zama na'iba.
An naɗa ka, amma da sharaɗin za ka rinka tafsiri idan azumi ya zo.
A'a, ban yi wannan alkawarin ba. Wannan irin abincin 'yan aljanna ne?
Abincin 'yan aljanna kuma? Wanne ne abincin 'yan wuta?
Abincin 'yan wuta? Zan baki labarin abincin 'yan wuta, amma na baki labarin abincin 'yan wuta ba zan iya cin abincin yanzu ba. Ki bari na ci wannan abincin sai baki labarin abincin 'yan wuta, kin ji ko?
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah.
Wa ya gaya maka haka ake yi?
Wani hannun ga Allah.
Ya ake yi?
Wani hannun ga Allah.
Me ake yi?
Wai kin ga bayi yake wankewa, shine sa soso yana ta dirjewa sai ka ce yana wanke kwanuka.
Da soso nake wankewa yi.
To da soson wa kake wanke toilet ɗin?
Gashi na irin wannan soson. Gashi.
To ka bari. Ladi za ta koya maka duk abin da ya dace ka yi da kuma wanda bai dace ka yi ba, ka ji ko?
Wai gani ne ina zaune ba abin da nake, shine nace bari dai in zo in riƙa yin wannan. Ko kuwa? Kin ga ina samu aiki ne.
To ka bari. Yanzu zan ringa gaya maka duk abubuwan da nake so ka ringa yi a cikin gidan nan da wanda bana so.
To gaya min, ina sauraron ki.
Daga yanzu ba za ka dinga cin abinci ba. Ba za ka dinga bacci ba. Ba za ka dinga zuwa kasuwa cefane ba. Sannan ba za ka dinga zuwa duk inda ka ga dama ba.
Ya za a in rayu? Ba zan ci abinci ba. Ba zan riƙa zuwa cefane ba. Ba zan riƙa zuwa inda na ga dama ba. Ba fita ba zuwa ko ina.
To ni dai abin da nake so ka ringa yi kenan a cikin gidan nan. In kuma kaga ba za ka iya ba, to bismillah kana iya karawa gaba.
Mahibbat kenan. Ni kuwa duk Lahadi sai ta tuno min da Dubai wallahi.
Ke ki ji wani iya yi. Me wani duk Lahadi sai an tuno miki da Dubai?
Ji nake kamar na zama tsuntsuwa na ganna a Dubai saboda yanayin da nake son garin.
Kare da kuɗinsa? Ai sai ya abin da yake so. Duk lokacin da kika ga daman zuwa Dubai zaki tafi, waye zai ce ki tsaya?
Abokin tafiyan ne babu saboda baya da lokaci, kuma ban ma san lokacin da ma zai da daga inda ya je ba.
Ni zan tafi. Ki kika koya min cewa in dogara ga Allah duk lokacin da nake da wata matsala. Shi zai min maganin komai. Saboda haka ni zan tafi.
Mahibba, waye wannan?
Me ya faru? Me aka yi maka? Idan ka tafi daga nan ina za ka je?
Zan je ɗakin Allah inda babu wanda zai goranta min, balle wani ya kafa min sharuɗa.
Sharɗan me aka kafa maka?
Ni dai Hajiya, ba zan iya rayuwa ba cin abinci ba.
Tsaya. Wa ya gaya min haka? Me ya faru? Me ya haɗa ki da shi?
Ba abin da na ce masa.
Ba abin da kika ce min? Haka kika ce?
Ke ba na son wasa. Ki gaya min abin da ya haɗa ki da shi.
Kawai na gaya masa abubuwan da nake so ya ringa yi a cikin gidan nan ne da wanda bana so ya dinga yi.
To me kika ce da shi?
Hajiya, ba wani abin na ce masa ba. Kawai na gaya masa ne daga yanzu ba zai dinga bacci ba, daga yanzu ba zai dinga cin abinci ba, daga yanzu ba zai dinga tayar da inji ba, kuma ba zai dinga zuwa cefane ba. Shikenan abin da na gaya masa, kuma wasa nake, na dai juya ne.
Kin ji ko Hajiya? Waye zai iya rayuwa cikin irin wannan halin? Ba za ka ci abinci ba, ba za ka fita yawo ba, ba za ka yi komai ba. Ni ya kai ni gida. Ba zan iya zama ba.
Abin da take nufi, tana nufin daga yau za ka rinka cin abinci, daga yau za ka rinka tada injin, daga yau za ka rinka yin barci, daga yau kuma za ka rinka fita duk inda kake so.
Au, ai ni ban gane abin da take nufi ba.
Tashi ka koma.
To Hajiya, shikenan.
Ni kuwa Mahibbat, da za ki bani wannan Sadiq ɗin, da ya maye gurbin Habibu a gurina.
Waye kuma wani Sadiq?
Duk mai suna Garba.
Abubakar ne kuma Sadiq ne, kuma babban yaro ne, kuma mai suna mai mahimmanci. In har zan gyara bawan Allah nan, minti 10 ya yi yawa, in kika gan shi ba za ki taɓa gane shi ba.
Ke kenan kullum dai jaye-jaye. Ina ke ina wannan.
Idan na kwashe wannan, wallahi sai ya zama min sila mai kyau a rayuwana.
12 महीने में 12 तरीके से तुझको प्यार जताऊंगा रे। 12 मिनट भी लगता है अब ना तेरे बिन रह पाऊंगा रे। जनवरी में जब आएगी विंटर, ऑन कर लेंगे चाहत का हीटर। फरवरी जितनी छोटी रजाई, जिसमें खेले हम छुपन छुपाई।
मार्च होगा रोमांटिक महीना, वो करेंगे किया जो कभी ना। अप्रैल में जो हम मिल ना पाए, होगा क्या कुछ निकालो उपाय।
एक तुझसे चैटिंग न करने की खातिर इंटरनेट लगवाऊंगा रे। गर्मी आएगी फिर जब मई में, पूल साइड में party.
Ladi. Ladi. Na ya shiga ne?
Lokacin da kika shiga kika kwanta, muna zaune a falo, sai Anti Wasila ta ce a ƙyale ki tun da kina bacci. Sai ta ce ya je ya canza kaya su fita. To amma ya gaya mata cewa ba shi da shi sai wannan na jikinsa, sai ta ce su tafi a haka.
Kina nufin Wasila ce ta zo ta fita da Garba a cikin gidan nan?
Ita ta fita da shi. A kawo miki ruwa ne?
Garba kenan.
Na.
Da za ka yadda, da na baka duniya, ka juya ta a tafin hannunka yadda ka ga dama.
Ai ni kuma ba na son duniya ta shige ni sosai, saboda ina so mutu da imani na.
Garba kenan. To, ni bari in barka saboda dare yayi.
Amma me yasa baki son ki shiga ciki?
Ba komai, saboda ko da na shiga ciki, in ka san muka haɗu da mutumiyar, ba zan iya fitowa yanzu ba, kuma kaga dare yayi.
To sai da safe.
Yawwa. Garba, ina son ka kula min da kanka saboda kana da muhimmanci a gurina.
Hajiya, har yanzu baki bacci ba?
Ban yi ba. Tsaya. A ina ka samu waɗannan kayan na jikinka? Tambayar ka nake, a ina ka samu waɗannan kayan na jikinka?
Hajiya Wasila ce ta siyo min.
Na ga kamar ka manta wasu abubuwa da bai kamata ka manta da su ba. Kana sane da cewa a cikin dokokin gidan nan na gaya maka banda yawon dare, amma sai gashi ka karya? Kana so ka gaya wa duniya cewa ba a baka abinci kuma ba a yi maka
Kin ga, akwai abin da baki gane ba ne.
Ba zan gane ba. Ba na so in gane. Kar ka kuma ɓata lokacinka wajen ganar da ni. Daga yau ba kai ba ita, ba na son na ƙara ganinka da ita, kuma ka je ka cire mata kayanta ka bata abinta.
In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Zan so ka saya kai nazari duniyar nan in kai haƙuri, Allahu yanayi ma guziri. In ka samu Allah ne, in ka garasi Allah ne, ɗan uwa haƙuri.
Amma fa wannan ya haɗu. Babu wacce zan barwa. Hassan, you are mine.
In ka ga rashi Allah ne, ‘yar uwa haƙuri khairi ne, riƙe shagare ki jari ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne, wannan hannun ga Allah baiwa ne, wani hannun ga Allah baiwa ne, wannan hannun ga Allah baiwa ne, wannan hannun ga Allah.
Tsaya! A ina ka samu waɗannan kayan na jikinka? Tambayar ka nake, a ina ka samu waɗannan kayan na jikinka?
Ai wannan wanda ban san shi ba.
Shi ne.
Shiwa. Ni ne mijinta, na zo ne in tafi da ita.
To amma ka san kai mijinta ne, me yasa baka zo tuntuni ka tafi da ita ba? Sai yanzu muka gaji da jiran ka zaka zo?
Ai da na zo a wannan lokacin, da ba za ku amshe ni a matsayin sarki ba, saboda a lokacin ina cikin halin haulayi.
Kakka damu kaji, a duk kowane hali ka zo, ai matarka ce. Mu dai fatan mu ka riƙe mana ita bisa amana. Kaga tafiya za mu yi, ba ta da kowa sai kai. Kuma Allah ya baka ikon riƙe amana.
Amin. Ka san abin da nake so in gargaɗe ka. Ka riƙe ta amana. Ba ta da kowa sai kai. Ka san akwai hakki tsakaninka da ita, kuma Allah zai muku hisabi. Allah ya haramta wa kansa zalunci, balle mu 'yan adam. Sannan kuma baya yafe wa wani laifin wani. To baba, na yi muku alƙawari. Zan ba ta cikakkiyar kulawa kuma zan riƙe amana. Ke kuma abin da nake so in gargaɗe ki, mijinki ne, ke mishi biyayya. Za mu tafi mu baki, ba dan ba ma ƙaunaki ba, sai dan tafiyar da za mu yi babu ke a cikinta. Sai dai ki haƙuri, kin ji ko?
Dan Allah baba ka daina faɗar haka. Ba za ku tafi ku bar ni ba. Ko da kun tafi ai na san za ku dawo.
Ki haƙuri, haka rayuwa take. Kuma wannan shi ya tabbatar min da cewa ‘yata ta girma, tunda har zaki gidan mijinki. Za mu dawo ko ba za mu dawo ba, duk wannan ba matsalar ki bace. Ni dai abin da na sani shine wata ran za mu ƙara haɗuwa. Kin ji ko?
Ki haƙuri kin ji? Za mu tafi mu barki, amma ba da son ranmu ba.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in har ba kwa kusa da ni.
Kar ki damu, shi ne madadinmu. Duk abin da kike da buƙata zai miki, ko?
Alhamdulillah.
Ki tashi mu tafi.
Bushira? Daga ina kike? Wallahi har na ji tsoro.
Na ganki ne a cikin wani hali. Shine na zo na baki shawara. Ki daina damuwa. Duk abin da ke samun ki, Allah na sane da ke. Kuma ina son na baki shawara guda ɗaya. Ki ci gaba da yin addu'a don ki gama da duniya lafiya.
Shikenan, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mafarki na yi?
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Ina Garba yake?
Yana ɗaki, wai ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne. In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa.
Hajiya, ina kwana?
Ina ka shiga yau ban ganka ba?
Ina jin kunya abin da na aikata ne, shi yasa ban fito ba.
Ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Raina ne a ɓace. Shi yasa na gaya maka waɗannan maganganun. Amma ba don in ɓata maka rai ba.
Shi yasa kika shigo jiya?
Ina na shigo? Ni ba inda na shigo jiya.
A'a, kin shigo mana. Kun gaya miki abin da kika faɗa.
Ni ba inda na shigo. Ballantana a ce na faɗi wani abu.
To shikenan, na yadda. Hajiya, dama ina son tambaye ki, roƙe ki wata alfarma, idan kin amince ina so in je ganin gida.
Ka tafi gida. Me kuma za ka je kai a gida?
Ina son je ga iyalina ne.
Iyalinka? Ashe dama kana da iyali shine baka sanar da ni ba?
Ai hira ce ba taɓa kawowa ba in gaya miki, amma yanzu da magana ta kama kin ga na gaya miki ko? A kin manta wani abu.
Me na manta?
Dama so nake in gaya miki wasa nake miki, ba ni da iyali.
Oho, idan ma kana da iyali, ai ba a kaina suke ba.
Gaman jini so ƙauna garin masoyi bai nisa na.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Na kasa zama. Ina so ne mu wata magana da kai. Amma ban sani ba ko baka da lokaci.
Hajiya, kamar ke zaki magana da ni amma in ce ban da lokaci. Ki faɗa abin da ke tafi da ke mana.
Idan ka yarda kuma ka amince, ina so mu yi aure ni da kai.
Aure ni da ke da matsayin da kike?
Eh, haka nake son ka kuma zan iya zama da kai.
Ah, Hajiya Shida. Barka zuwa.
Aminu.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ah, Hajiya Shida ya bata nan.
Bata nan? Ko da yake ba ita na zo nema ba, ina Garba?
Garba ai tare suka fita.
Me ya hana ka fita da ita yau?
Wallahi yau Garba ma shi ma ya ja motan suka fita.
Garba?
Garban.
Idan ya dawo ka ce, ko da yake ba sai ka ce mishi komai ba. Na gode. Garba baya nan, ya tafi da Mahibbat. Ina ga Mahibbat na mun shishigi akan wannan lamari na da Garba. Irin san da nake ma Garba bana taɓa son in yi asaran shi, saboda yana da mahimmanci a rayuwana. Kuma ina son sa, amma na ga Mahibbat na mun shishigi da yawa. Na haɗu da za a iya kira ni ko namiji in ya gani zai iya sona. To me yasa kan kalilan Garba nan hankali na tashi?
Umma, kin yi shiru biki ce komai ba.
To ni me zan ce? Abin da nake gani kamar ba zai yiwu ba.
Umma, saboda me yasa kika ce ba zai yiwu ba?
To ai gani na yi ko ku dace da juna ba. Kuma ke ba tsararsa ba ce. Kuma ba shi da kuɗi.
Umma, duk wa'annan maganganun ta san su. Sannan kuma a hakan ta amince, kuma tana da yaƙinin cewa Za ta haƙura ta zauna ni da duk wani abubuwan da kika lissafo.
Wai haka? Kina sane da cewa shi ba ɗan kowa ba ne? Za ki aure shi? Kuma ɗan Malam Sale ne ba shi da komai? Ai shi kenan, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya kuma tabbata mana da alherinsa.
Kuma Umma, muna so ki zo ki zauna da mu a matsayin uwa, domin ni ba ni da uwa, Umma.
A to ni kuma wace ce za ta zama ta uwar in ke ƙwace ta?
A sai a baka kuɗi ka je kasuwa ka siyo.
A'a, kunga dukkan ku na ishe ku.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garba! Garba! Wayo Allah na, layin nan ya ishe mu. Wasila!
Shikenan, yanzu kya ji labari a gurin sai da safe. Gobe za mu haɗu.
Ya haka ne? Ya kina kallon wannan kare yana buge mutane ne ko gunke yanzu?
Bako ne fa, mista kuke?
Allah rabu da shi, a jawo ne mu wuce da Allah.
Ki basu kawai, ba komai. Wallahi matsala na samu. Mota ta ce a hanya ta dan samu matsala. To kuma na rasa inda zan kwanta, shine ban na ga dai an rubuta lodging a nan, shine ce bari in tambaya in ji.
Kwanta ma, ba komai ai, ka kwanta.
Baiwa Allah, na gode. Ai na kwanta a nan, ke kuma ina ki kwanta?
Ai ni ba matsala, ko ne zan jan kwanta abu na kwana ɗaya.
To na kore ki daga ɗakin ki?
Ba abin da zai yi wallahi.
Kore kina ɗakin wata ƙawa da zaki zuwa ne?
Ƙawa? Ai ni Allah ya raba ni da ƙawa. Me zan yi da ƙawa? Ai ni inda ka gani na haka ka gani, ban da kowa.
Ke ko saboda me zaki faɗa haka? Ai dan adam baya rasa aboki ko ƙawa, ko kuwa?
Ai ni ba zan taɓa manta abin da ƙawa ma ta min a rayuwa ba. Ba dan ƙawa ba, da yanzu ina gidan mijina. Ko kuma in ce maka yanzu ina da yarana. Kuma ba din ƙawa ba, ta raba ni ma da iyayena, in fact. Ta raba ni da kowa. Ƙawa ta sa ni harkan karuwanci.
Inna lillahi. Wannan wace ƙawa ce ta miki haka?
Ga ta nan. Muna ce mata Santaleliya. Wannan ita ce shugaban karuwai, ita ce magajiyan karuwai, wannan ita ta yaudari maza ta tara kuɗin da take da shi.
Zap.
Ina buƙatar your attention.
Ina sauraron ka.
Sunayen mu gabaki ɗaya daga yanzu ma sun canja. Babawo.
A da da.
A da ne. Yanzu ya koma ba. Me ya koma? Ni babana ya sa min Zakari. Na daɗe ina bana jin daɗin sunan Zakari. To yanzu lokaci ya zo. Na koma za. Me na koma?
Kamfanin Royal Film Production bayan sun gabatar muku da shirin Bodyguard da shirin Ana Haka, waɗanda kuka kalla kuka ce san barka, suka sake shirya muku wannan shiri mai taken suna Suwaga.
Kuma gaskiya da wallahi wannan kuɗin dole a yi amfani da su. Na ce maka ba za mu yi amfani a wannan riga kake. Mam, tun da na taso a wannan kayan ciki. Ba canji, no canji. Ba mom, mom.
Mama.
Zakari, Zakari, Zakariya kenan.
Me kika ce?
Zakariya.
Da ne mama, da ne wannan. Yanzu na koma za.
Mene?
Za. That's correct, mama.
Suwaga. Suwaga.
Suwaga wankan mai dola, suwaga wankan yan gayo. Suwaga wankan kolabo, as down wankan mai dola, duba karkata hula, sabula wando, sarka a wuya mai nauyi, hannu na zobuna na duba.
Kaga wanka da wanka, fari fari sa jikinka, ko kwajaja ka ɗauka, sai kalar da ka ɗauka, shine wankan suwaga.
Suwaga wankan mai nera, suwaga wankan yan gayo.
Shi sharaɗin wannan wanka, sa kaya kala ɗaya jikinka, ko da takalmin kafarka yayi kala da kayan jikinka, shine wankan suwaga.
Suwaga.
Gani in je ɗebo ruwan, kai ka ɗauka kai wanka da shi? Kai baka je ka ɗebo min ba.
Suwaga.
Ga taya nan. Ai daushe ce. Allah, wannan shiga momi ce. Kai.
Baba ta ce fa, baba ta ce.
To in an gama su dan Allah sai ki ba babawo ya kawo mana.
Babawo. Ya. Yes.
Suwaga.
Wannan nauyi ne bai mun ba. Allah ya zama, Allah ya zama, Allah ya zama, Allah ya zama.
Suwaga.
Idan har ka dage a wannan magana, to ina mai tabbatar maka cewa zai sa ai mana tofin alatsi ne.
Ko duniya bata tsine mana ba, da ni da ke duka tsinanu ne a wurin Ubangiji. Akan kaddara ta Ubangiji kake neman kusa da hankalinka? Ko kashe ni za ka yi, zan ƙara maimaita maka haka. Dan a yanzu ba na tsoron mutuwa ko kaɗan, ko ta zo yanzu ko an jima.
Wayyo Allah duniya. Dan Allah, dan Annabi, kada ka yi min haka. Na roƙe ka da Allah da Annabi, ka rufa min asiri.
Ina so ka sake ni.
Ke kika cuce ni.
After the success of Shahuda and Sultan, MYZ Production comes with yet another wonderful and historic package. Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
Na cire kunyar da ke idona a matsayin uwar matarka.
Kada ki sabon Allah, Amira.
Za ki ga sammaci.
Na tabbatar Hashim ya samu taɓin hankali.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
Kin zo da mummunar magana. Magana mai ɗaci, magana da take ƙona zuciya.
Get set, For betrayals, conflict, wonders, a lot of surprises.
Duk yadda zaki ki je ki.
Hauka kake yi ne, Hashim? Ko kuma giya ne ka sha? Ya za ka rinka furta irin wannan kalaman? Har ka sa akwai curin ƙwaƙwalwa a kanka.
Pursuit of love, two family friends becomes the worst enemies.
Babu shakka na yi butulci iyakan butulci, na yi zalunci mafi munin zalunci.
Ka je cikin salihan mutane.
Allahu Akbar.
Sun fi ni mutunci a wajen Allah.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa, a production of MYZ Production. Wata Rayuwa is story and screenplay by Yakubu M. Kumo, produced by Abba Abubakar Babai, executive producer Mudassir M. Baromi, directed by Ali Gumzak, the attitudinal director.
Kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, laifin jefewa ya tabbata kai tsaye a kansu.
Amma hukuncin da aka yankan maka ya yi min zafi da yawa.
Ke musulma ce kuwa?
Ni musulma ce.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.